Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Asiya Abdulsalam Musa na yau Talata 17 ga watan Almuharram shekara ta 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan Yuli shekara ta 2024. Majalisar Wakilai a Najeriya na shirin soke dokar hukuncin kisa ga mata masu juna biyu. 'Yar majalisa Fatima Talba daga jihar Yobe ce ta gabatar da ƙudurin, wanda ya tsallake karatu na biyu. Za a maye gurbin hukuncin da ɗaurin rai da rai maimakon kisan kai. Mai Martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumini Kabir Usman ya yaba wa shugaban ƙasa bisa aikin titin da aka bayar daga Katsina zuwa Dutsin-Ma zuwa Ƙanƙara zuwa Mararrabar Ƙanƙara. Za a yi aikin hanyar ne bayan shafe shekaru 27 ba tare da an yi mata gyara ba, kuma gwamnatin ta bayar da aiki a ranar 4 ga watan Afrilu da ya gabata. Mai ɗakin shugaban ƙasa a Najeriya Remi Tinubu ta ce wajibi ne mata su koyi yadda za su karɓi mulki, duk da cewa al'ada da yankuna na kawo cikas a ɓangaren. Remi ta bayyana hakan ne a taron mata wakilai na ƙungiyar ECOWAS wanda aka shirya don duba yadda mata za su wakilci al'umma a cikin mulki. Rundunar 'Yan Sanda a Abuja ta buƙaci mazauna garin su kauce zanga-zangar lumana da ake shirin yi a ƙasar. Kwamishinan 'Yan Sandan Abuja ne ya buƙaci haka yayin ganawa da manema labarai a Abuja jiya Litinin. Gaba ɗaya takaitattun labarin kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Asiya Abdulsalam Musa ke cewa mu wuni lafiya.